Sunana Yusuf Ilyasu, former chairman na Naswadin Scrap na jihar Kaduna.
Wannan lokaci ne aka kaddamar da yaƙin neman zaɓe na dukkanin jam'iyyun siyasa da ake sa ran za a aiwatar da zaɓuka a wannan shekara mai kamawa ta 2027. Kasancewar ku na 'yan ƙasa kuma masu kallon yadda al'amura suke gudana, shi ya hake kallon wannan yaƙin neman zaɓe da jam'iyyun siyasa za su yi, ciki ko har da jam'iyya mai mulki?
To, alhamdulillah, ni abin da zan ce akan wannan yaƙi da aka ƙaddamar na neman zaɓe, fatana shine Allah ya sa a yi shi lafiya, saboda babu abin da ya fi zaman lafiya kwanciyar hankali da nutsuwa. Yayin da aka ce cewa duk wannan yaƙin neman zaɓe da ake ta yi, wasu ƙasashen su yi mana, irin su Sudan da sauransu, wannan ba ta wannan ake ba. Babban abin da ake, in ka ƙasa tana wannan gugurugu, to ƙasa na zaune lafiya. A yi ƙoƙari a yi duk abin da zai kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, ba hargitsa ƙasa ba, a kuma kiyaye da tada fitina, saboda Allah ya la'anci mai tada fitina. Ita fitina a kwance take, tsokano ta ake. Samu a yi lafiya. Kuma ina kira ga matasa da su kiyaye a gudun a ba su wasu abubuwan shaye-shaye su zo su nemi hargitsa ƙasa. Yayin da aka ce ƙasa ta hargitse, to ko kowa ya shiga ha'ula'i, ba 'yan siyasan ba, ba jama'an garin ba. Jama'an gari da suke kukan wayo wayo, wannan abun ƙaruwa zai yi. Su kuma 'yan siyasa, su kuma tsallakewa za su yi, su gudu sulale su bar ƙasar, su ban mu dai mu ne din dai a cikin ƙasar. Saboda haka ina kira ga al'umma ƙasa da su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, a kuma guji ta da fitina, a yi abin da ya kamata, a ji tsoron Allah a duk cikin abin da za a yi. Yayin da aka koma ga Allah, to Allah zai kawo mana mafita. Duk wannan cece ku ce ba shi ne ba, a koma ga Allah shine babban nasarar da za a iya samu. Allah sai ya sa mana hannu ya kuma taimake mu.
Ana ganin su 'yan siyasa ne musamman suke ruruta wutan fitintunu, musamman wajen jawo waɗannan yara da kake magana, har a je a yi abin da bai kamata ba ga wasu dukkanin jam'iyyun, kuma ba za a ce wacce jam'iyya ne ko wannan jam'iyya ba. Shin me jan hankalin ga su musamman 'yan siyasa, musamman 'yan takara?
To, ni jan hankalin da zan yi, wannan kusan abin ya riga ya zama ruwan dare a ƙasar nan. Za ka tarar da duk ɗan siyasa wai yana ƙoƙarin shi ya tarar da akwai ɓata gari tare da shi. Saboda yayin da aka tashi neman koko yin zaɓe, ya yi amfani da su wajen ganin ya firgita mutane domin ya ci zaɓe. Su ma su ji tsoron Allah. Su sani duk abin da suka yi Allah zai tambaye su. Sannan kuma wannan gogorigon neman shugabanci da suke, wallahi shugabanci babban al'amari ne. Da mutum ya san illar da ke cikin neman shugabanci, ko da an ce zo ya yi ma haka kawai ba zai zo yi ba. Amma kuma ko da ke mantawa ake, ana ganin kamar abin wasa ne, ba kuma wasa ba ne. Wallahi yana da illa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga duk mutumin da ya fito ya ce ni ku zaɓe ni, ya ce kar ku zaɓe shi, don ba zai muku adalci ba. To kuma yanzu duk kusa abun da ke faruwa kenan. Mutanen kirki ya kamata a samu, mutane su jajirce, su tsaye da mutanen kirki, su yi tsayin daka, su ga cewa lalle sun ci zaɓe, to ƙasa sai ta gyaru. Allah ya taimake mu.